Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya koka dangane da yadda yake samun rahotanni marasa daɗi kan jami'an gwamnatinsa. Gwamnan ya bayyana haka ne a cikin wani guntun bidiyo mai tsawon sakanni 13 da shafin NNPP Kwankwasiya na Facebook ya saki. A kwanan nan ne dai fitaccen mai fallasa wasu sirrikan almundahana na gwamnatoci a dukkan matakai na Najeriya da aka fi sani da Ɗan Bello ya saki wasu bayanan da suke nuna cewa wasu badakaloli na faruwa a tafiyar mulkin gwamnatin ta jihar Kano.
Ko jiya ban yi bacci ba, na kasa bacci saboda rahoton da nake ji ba shi da kyau, ba shi da kyau. Duk wanda ka ɗauko ka ɗora wa amana, ko babba ko ƙarami, sai a ce ya ci. Ko jiya ban yi bacci ba, na kasa bacci saboda rahoton da nake ji ba shi da kyau, ba shi da kyau. Duk wanda ka ɗauko ka ɗora wa amana, ko babba ko ƙarami, sai a ce ya ci.